Da ta zo da wannan yaro, Annabi ya karɓa. Wasu malamai suka ce ainihin ta kawo shi na mishi ta hanika, wannan abin da ake kawo Annabi yara ya tauna dabino a bakin shi ya sa musu ainihin a bakin su, wanda malamai suke saɓani kan matsayin wannan abin a yanzu, ya halatta ko bai halatta ba. Tattauna dabino a sa yaro a baki ya halatta ko bai halatta ba? Na malamai suka ce magana guda biyu suka yi. Waɗanda suka ce ya halatta suka ce amma a ɗauki yaro a kai shi wajen wani saboda darajar shi a mishi wannan abin bai halatta ba. Wannan kususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda mai inda ya halatta da an kawo Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali ko kowanne daga cikin sahabbai, ba wanda aka taɓa mishi wannan abu. Sahabbai sun san falalan Abubakar, da Annabi ya rasu shine shugabansu, ba su taɓa kawo mishi wani jariri ya masa wannan abun ba. Usman da Ali da dukkanin sahabbai da tabi'a atba'u tabi'ina ba sa wannan abu. Sai dai kai ya halatta kai wa ɗanka, amma ka ɗauko shi ka tafi masallaci wurin wani malami, a akramaka Allah, ya haƙuri, Abubakar ba mishi wannan abun ba. To wannan shine abin da fi dacewa kuma da ainihin a kare tauhidi da kuma ainihin wuce gona da iri wajen ainihin malamai. To da ta kawo shi na wanda suka ce bai halatta ba, su sai suna ganin kawai da Annabi ya rasu an daina yi da ya wafati. To amma wannan maganan ta fi zama wasatiyya, ina fata an gane, da ita Ibn Usaimin ya fatawa rahmatullahi alai, wanda ni ma a gaskiya ita nake bayarwa. Ya halatta kowa ya waɗan shi, ko kuma in misali an haifi wani yaro ka zo gidan kamishi, babu laifi, amma ɗauki yaro a kai ma shi Annabi komai ɗin shi ana tabarruki da shi. Ku gane bambanci, miyau ɗin Annabi albarka ne, yawon manzan Allah ba irin yawon kowa ba ne ba, alaihi salatu wassalam. Ka fahimta ko? Duk abin da ya shafi Annabi ana tabarruki da shi, gashinsa ana tabarruki da shi, rigan da Annabi ya saka ana jika ta a sha kuma a samu lafiya. Duk cutan da ta gagara sai a je wurin Hafsa a ba mu aron wannan rigan na Annabi a jika kuma a sha. An ajiye wannan rigan saboda warkar da marasa lafiya. To Annabi ne ke da wannan abu, amma ba ci ana jika rigan Sayyidina Abubakar a sha ba, ko Umar ko Usman ko Ali, wanda sun fi kowa cikin wannan al'umman kuma. An fahimci wannan abin da kyau. To saboda kare tauhidin mutane yasa ake ainihin a iyakance waɗannan abubuwan kar a wuce gona da iri. Da ta zo da wannan yaro Annabi ya karɓa. Wasu malamai suka ce ainihin ta kawo shi na mishi ta hanika, wannan abin da ake kawo Annabi yara ya tauna dabino a bakin shi ya sa musu ainihin a bakin su, wanda malamai suka yi saɓani kan matsayin wannan abin a yanzu, ya halatta ko bai halatta ba. Tattauna dabino a sa yaro a baki ya halatta ko bai halatta ba? Na malamai suka ce magana guda biyu suka yi. Waɗanda suka ce ya halatta suka ce amma a ɗauki yaro a kai shi wajen wani saboda darajar shi a mishi wannan abin bai halatta ba. Wannan kususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda mai inda ya halatta da an kawo Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali ko kowanne daga cikin sahabbai, ba wanda aka taɓa mishi wannan abu. Sahabbai sun san falalan Abubakar, da Annabi ya rasu shine shugabansu, ba su taɓa kawo mishi wani jariri ya masa wannan abun ba. Usman da Ali da dukkanin sahabbai da tabi'a atba'u tabi'ina ba sa wannan abu. Sai dai kai ya halatta kai wa ɗanka, amma ka ɗauko shi ka tafi masallaci wurin wani malami, a akramaka Allah, ya haƙuri, Abubakar ba mishi wannan abun ba. To wannan shine abin da fi dacewa kuma da ainihin a kare tauhidi da kuma ainihin wuce gona da iri wajen ainihin malamai. To da ta kawo shi na wanda suka ce bai halatta ba, su sai suna ganin kawai da Annabi ya rasu an daina yi da ya wafati. To amma wannan maganin ta fi zama wasatiyya, ina fata an gane, da ita Ibn Usaimin ya fatawa rahmatullahi alai, wanda ni ma gaskiya ita nake bayarwa. Ya halatta kowa ya waɗan shi, ko kuma in misali an haifi wani yaro ka zo gidan kamishi, babu laifi, amma ɗauki yaro a kai ma shi Annabi komai ɗin shi ana tabarruki da shi. Ku gane bambanci, miyau ɗin Annabi albarka ne, yawon manzan Allah ba irin yawon kowa ba ne ba, alaihi salatu wassalam.
Ka fahimta ko? Duk abin da ya shafi Annabi ana tabarruki da shi, gashinsa ana tabarruki da shi, rigan da Annabi ya saka ana jika ta a sha kuma a samu lafiya. Duk cutan da ta gagara sai a je wurin Hafsa a ba mu aron wannan rigan na Annabi a jika kuma a sha. An ajiye wannan rigan saboda warkar da marasa lafiya. To Annabi ne ke da wannan abu, amma ba ci ana jika rigan Sayyidina Abubakar a sha ba, ko Umar ko Usman ko Ali, wanda sun fi kowa cikin wannan al'umman kuma. An fahimci wannan abin da kyau? To saboda kare tauhidin mutane yasa ake ainihin a iyakance waɗannan abubuwan kar a wuce gona da iri. Da ta zo da wannan yaro, Annabi ya karɓa. Wasu malamai suka ce ainihin ta kawo shi na mishi ta hanika, wannan abin da ake kawo Annabi yara ya tauna dabino a bakin shi ya sa musu ainihin a bakin su, wanda malamai suka yi saɓani kan matsayin wannan abin a yanzu, ya halatta ko bai halatta ba. Tattauna dabino a sa yaro a baki ya halatta ko bai halatta ba? Na? Malamai suka ce magana guda biyu suka yi. Waɗanda suka ce ya halatta suka ce amma a ɗauki yaro a kai shi wajen wani saboda darajar shi a mishi wannan abin bai halatta ba. Wannan kususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda mai inda ya halatta da an kawo Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali ko kowanne daga cikin sahabbai, ba wanda aka taɓa mishi wannan abu. Sahabbai sun san falalan Abubakar, da Annabi ya rasu shine shugabansu, ba su taɓa kawo mishi wani jariri ya masa wannan abun ba. Usman da Ali da dukkanin sahabbai da tabi'a atba'u tabi'ina ba sa wannan abu. Sai dai kai ya halatta kai wa ɗanka, amma ka ɗauko shi ka tafi masallaci wurin wani malami, a akramakallah, ya haƙuri, Abubakar ba mishi wannan abun ba. To wannan shine abin da fi dacewa kuma da ainihin a kare tauhidi da kuma ainihin wuce gona da iri wajen ainihin malamai. To da ta kawo shi na wanda suka ce bai halatta ba, su sai suna ganin kawai da Annabi ya rasu an daina yi da ya wafati. To amma wannan maganin ta fi zama wasatiyya, ina fata an gane, da ita Ibn Usaimin ya fatawa rahmatullahi alai, wanda ni ma gaskiya ita nake bayarwa. Ya halatta kowa ya waɗan shi, ko kuma in misali an haifi wani yaro ka zo gidan ka mishi, babu laifi. Amma ɗauki yaro a kai ma shi Annabi komai ɗin shi ana tabarruki da shi. Ku gane bambanci. Miyau ɗin Annabi albarka ne. Yawon manzan Allah ba irin yawon kowa ba ne ba, alaihi salatu wassalam. Ka fahimta ko? Duk abin da ya shafi Annabi ana tabarruki da shi, gashinsa ana tabarruki da shi, rigan da Annabi ya saka ana jika ta a sha kuma a samu lafiya. Duk cutan da ta gagara sai a je wurin Hafsa a ba mu aron wannan rigan na Annabi a jika kuma a sha. An ajiye wannan rigan saboda warkar da marasa lafiya. To Annabi ne ke da wannan abu, amma ba ci ana jika rigan Sayyidina Abubakar a sha ba, ko Umar ko Usman ko Ali, wanda sun fi kowa cikin wannan al'umman kuma. An fahimci wannan abin da kyau? To saboda kare tauhidin mutane yasa ake ainihin a iyakance waɗannan abubuwan kar a wuce gona da iri.